A yau za mu tattauna akan wata muhimmiyar tambaya wacce ta daɗe tana ɗaga hankali a duniya: me yasa ƙasashen Larabawa suka kasa haɗuwa guri guda domin taimakawa 'yan uwansu Falasɗinawa a rikicinsu da Yahudawan Isra'ila? To wannan al'amarin na rikicin Falasɗinawa da Yahudawan Isra'ila ya kasance babban al'amari wanda yake ɗaukan hankalin duniya shekaru fiye da 80 har zuwa yau ana ta abu ɗaya. To akwai dalilai da yawa da suka hana ƙasashen Larabawa suka kasa haɗuwa guri guda domin su taimaki 'yan uwansu Falasɗinawa wanda ake wa kisan kiyashi, ake ƙasƙantarwa, ake wulaƙantawa, ake ƙwace musu mazaunai, wanda Yahudawan Isra'ila bisa tallafin Amurka da ƙasashen Turai suke aikatawa. To akwai dalilai da yawa. Na farkon dalili shine asalin rabuwar Larabawa tun bayan rugujewar daular Usmaniyya mai hedikwata a Turkiyya, wato babbar daular musulunci wadda take duk ƙasashen musulmi kafin yaƙin duniya na ɗaya kusan suna ƙarƙashinta, musamman ƙasashen Larabawa. To rugujewarta ta kawo babban dalili na rabuwar kan ƙasashen Larabawa. Idan muka duba za mu ga bayan karyewar daular Usmaniyya sakamakon yaƙin duniya na ɗaya wanda aka yi a shekara ta 1914 zuwa shekara ta 1918, wato 1914 zuwa 1918, yankin Gabas ta Tsakiya ya shiga ƙarƙashin ikon Turawa. Ingila da Faransa sun raba yankin ta hanyar yarjejeniyar da ake kira Sykes-Picot wadda aka yi a shekara ta 1916, suka haifar da ƙasashe kamar Syria, Lebanon, Iraki da Jordan. Wannan rabuwa ta karya ra'ayi da kuma haɗin kan Larabawa da ake kira Pan-Arabism a Turanci. Kowace sabuwar ƙasa da Turawan suka yayyanka ta zamana kanta ta sani, al'ummar ta kawai take iya karewa. Sauran 'yan uwansu Larabawa wanda a da a haɗe ake, ana ganin kamar tutar musulunci ake kallo kuma al'ummar musulmi ɗaya ce, to yanzu Turawa sun kawo wannan rarrabuwa da ake kira farraƙu. Wannan shine matakin farko da ya sa Larabawa ba su samu cikakkiyar ƙungiya ɗaya ta siyasa wadda za su haɗa kai domin kare muradansu dangane da irin cin kashi da Yahudawa da kuma Turawan yamma suke musu ba. Dalili na biyu kuma shine ƙiyayya tsakanin shugabanni da neman jagoranci na su ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa manyan shugabanninsu sun kasance akwai ƙiyayya tsakaninsu, kuma kowace ƙasa ƙoƙari take a ce ita ce babbar ƙasa wadda take mai tasiri a yankin na Larabawa. Tun daga shekarun 1950, 1950s kenan, zuwa shekarun 1960, 1960s, shugaban ƙasar Masar Gamal Abdel Nasser ya fito da sabon tunani wanda aka kira Pan-Arabism, wato haɗe kan Larabawa guri guda. Yana neman Larabawan su haɗe ƙarƙashin ikonsa, wato Misira ta jagorance su. Wannan ya ba talakawa da matasa fata mai kyau, amma ya haifar da tsoro a wasu ƙasashen Larabawa. Misali, Saudi Arabia da sauran masarautu na yankin Gulf sun ji tsoron ra'ayin juyin juya hali na Gamal Abdel Nasser, saboda suna ganin kamar zai mamaye sarakunan su, da ƙarshe duk ƙasashen su za su dawo ƙarƙashin ikonsa. Saboda haka waɗannan shugabanni na irin sarakunan Saudiya, sarakunan Kuwait, sarakunan Oman da Bahrain da haɗaɗɗiyar daular Larabawa duk sun samu wannan jin tsoron, suna ganin Gamal Abdel Nasser wani tsari ne fito da shi, ba niyyarsa ta haɗe kan Larabawa ba, a'a, niyyarsa na ya shugabanci Larabawa gaba ɗaya. Haka kuma Iraki da Siriya su ma suna da muradin su zama shugabannin Larabawa ta hanyar daban-daban, wadda shi Gamal Abdel Nasser ya yi wannan ƙoƙarin. To ga Iraki da Siriya su ma suna ta wannan fafutukar wajen ganin sun zama su ne jagororin Larabawa. To wannan dalili, ga kuma Saudiya daga baya-baya ita ma ƙoƙarinta a ce ita ce ƙasa mai faɗa a ji a yankin Larabawa wadda tafi ƙarfi da sauransu. Saboda haka wannan gwara kai da Larabawa suke tsakankaninsu akan neman wace ce za ta zama jagora, wace ce ba za ta zama jagora ba, ya janyo rarrabuwar kai tsakaninsu. Saboda haka Larabawa sun kasa samun shugaba ɗaya da za su bi gaba ɗaya wajen fuskantar Yahudawan Isra'ila da Turawan yamma. Haka kuma akwai yaƙe-yaƙen da aka samu tsakanin Larabawan da Isra'ila. Na san masu bibiyar tarihi za su ce ai akwai lokacin da Larabawan suka haɗe Kai suka yaƙi Isra'ila. Eh, haka ne, amma shi kansa wannan ya janyo naƙasu kuma ya janyo rarrabuwar kai tsakanin Larabawa. Misali, ƙasashen Larabawa da dama sun gwada tunkarar Isra'ila a fili, amma wannan ya ƙara bayyana rashin haɗin kansu kuma ya janyo musu a duniya ta ƙara ganin su, ta ga wannan su a matsayin ƙasashe wanda ba su da tsari cikakke na haɗin kai. Misali, a shekara ta 1948, yaƙin da aka yi don nuna adawa da ayyana Isra'ila a matsayin ƙasa. To Masar da Jordan, Syria, Lebanon da Iraki sun haɗa kai sun kai wa Isra'ila hari. Amma saboda rashin tsari da haɗin kai, Isra'ila ta yi nasara a kansu. Falasɗinawa kuma suka rasa ƙasashensu da yankunansu, dubban mutane suka zama 'yan gudun hijira. Yahudawa suka ƙara mamaye yankin. Haka kuma a shekara ta 1956, sakamakon tataɓurzar da aka yi ta Suez Canal, wato Suez Crisis, wadda shugaba Gamal Abdel Nasser na Misra, Egypt, ya toshe mashigar ruwan nan ta Suez Canal wadda ta haɗa kogin Mediterranean da kogin Red Sea, wato Bahar Maliya. To wannan ya sa Isra'ila, Ingila da Faransa sun haɗa kai sun kai wa Masar hari. Ko da yake an matsa musu daga baya ta hanyar Amurka da Tarayyar Soviet, wannan ya nuna cewa Isra'ila tana da manyan abokan tafiya wanda suke goya mata baya, kuma su ƙasashen Larabawa sun janye hannunsu, ba su taimaki ƙasar Misir ba lokacin da su ƙasashen nan na Turawa suka yi mata rubdugu. Wannan ya nuna shi ma rashin haɗin kan Larabawa. Haka kuma akwai yaƙin da aka yi na kwana 6 wanda ake kira Six Days War, wanda aka yi a shekara ta 1967. Wannan shi ma ya zama babbar masifa ga Larabawa, domin a cikin kwanaki 6 Isra'ila kaɗai ta yi nasara a kan ƙasashen Masar, Siriya da Jordan wanda suka haɗa kai domin su yaƙi Isra'ilan. Har ma ita Isra'ilan ta mamaye Ƙudus ta gabas, kuma ta mamaye wani yanki na Gaza da yankin Sinai da yankin Golan Heights. Wannan ya bayyana gazawar haɗin kai da shirye-shiryen sojan Larabawa shi ma. Wato Larabawa dai an gane cewar haɗin kansu bai da tasiri kuma ba su da tsarin haɗa kai mai ƙarfi. Haka kuma a shekara ta 1973 shi ma Larabawan sun yi ƙoƙarin su yaƙi a wani yaƙi da ake kira Yom Kippur, wanda shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat da shugaban Siriya Hafiz al-Assad suka yi yunƙurin kai wa Isra'ila hari tare da ƙwato yankunan da Isra'ilan ta mamaye nasu. A farko sun samu nasara, amma daga baya Isra'ila ta dawo da ƙarfi saboda tallafin da ta samu da ƙasar Amurka da ƙasashen Turai wanda suka ba ta makamai masu kyau. Saboda haka ta samu nasara akan ƙasashen nan guda biyu na Syria da Egypt. To wannan shi ma ya ƙara bayyana cewar ƙasashen Larabawa ba za su iya ba, sun gaza. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa har yau Larabawa sun kasa haɗa kansu. Sannan akwai dalili na huɗu, shine sulhu da Isra'ila da rugujewar haɗin kan Larabawa. To bayan yaƙin Yom Kippur na shekara ta 1979, to ƙasashen Larabawa sun fara samun rauni, sun fara yarda cewar Isra'ila ba za su iya da ita ba, saboda haka sun fara samun karyewar gwiwa. Idan muka duba za mu ga bayan yaƙin Yom Kippur ɗin, shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat ya ɗauki matakin zaman lafiya da Isra'ila. Wato Masar da take babbar 'yar adawar Isra'ila musamman zamanin Gamal Abdel Nasser, yau zamanin Anwar Sadat ta yadda za ta yi sulhu da Isra'ila, har ta yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa. Misali, cikin shekara ta 1979 Isra'ila da Egypt, wato Masar, sun sa hannu akan yarjejeniyar Camp David Accords, wadda shugaba Menachem Begin na Isra'ila da shugaban wato Egypt ɗin Anwar Sadat da kuma sasancin shugaban Amurka Jimmy Carter aka sa wannan yarjejeniya. Wato Egypt ta zama ƙasa ta farko da ta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila. Wannan ya janyo wa Larabawa zagi, domin an ƙara fahimta cewa ba za su iya haɗa kai domin su yaƙi Isra'ila ba. Haka wannan ya faffaru. To tun daga wannan har ma a cikin gida aka ta tsinewa shi shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat akan dalilin da ya sa ya yi wato sulhu da ƙasar Isra'ila, har da ƙarshe a wani taro wani ɗan kishin addini a cikin birnin Alƙahira, Cairo, ana taro ya je ya kashe Anwar Sadat ya kai masa hari. Haka kuma akwai dalili na biyar, matsin lambar ƙasashen waje.
Isra'ila ta samu cikakken goyon baya, gaskiyar magana, daga Amurka da ƙasashen Turai, musamman ta fannonin sojoji da siyasa da makamai. Saboda haka Larabawa suna cikin matsin lamba. Idan suka tunkari Isra'ila sosai, mulkinsu zai iya shiga cikin haɗari saboda tsayuwar Amurka a bayan ita Isra'ila. Wato su sarakunan ƙasashen Larabawa, domin su ƙasashen Larabawa kusan duk sarakuna ne suke mulkarsu, to suna tsoron kar Amurka ta yi fushi da su sakamakon yaƙar Isra'ila da za su yi. Ita kuma Amurka in ta yi fushi da su, suna tsoron za ta shirya musu tuggu domin ta ga ta wato tumɓuke su da kan mulki, ta shirya musu maƙarƙashiya da sarakunan za su iya barin mulki. To wannan tsoro ya sa ƙasashe irin Saudiya, su Kuwait, su Oman, su Bahrain, su UAE, wato Dubai kenan, ga haɗaɗɗiyar daular Larabawa, sun kasa haɗa kansu domin su yaƙi Isra'ila saboda tsoron da suke na Amurka da ƙasashen Turai. To shi ma dalili ne. Sai kuma rikice-rikicen cikin gida na Larabawan, saboda shi ma ya janyo rabuwar kai kuma ya janyo rauni ga ƙasashen Larabawa. Domin me? An yi yaƙin basasa a Lebanon shekara 1975 zuwa shekara ta 1900 daidai. Akwai yaƙin Iraki da Iran wanda aka yi a shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1988. Akwai yaƙin Gulf wanda aka yi a shekara ta 1990 zuwa shekara ta 1991. Akwai rikicin Siriya na juyin juya hali, wato civil war na cikin gida, wanda aka fara tun daga shekara ta 2011 har ya kawo kusan shekara ta 2023 kafin ya ƙare. Duka waɗannan sun sa kowace ƙasa ta shiga cikin damuwa kuma ta yi rauni sakamakon wannan rikice-rikicen cikin gida. Akwai kuma dalili na bakwai wanda ya kasance sabbin yarjejeniyoyi da ake ƙuƙƙulla, ake tilasta ƙasashen suke da Isra'ila, wanda ake kira normalization. Domin wasu ƙasashen Larabawa sun fara buɗe hulɗa kai tsaye da Isra'ila domin kare muradansu na tattalin arziki da tsaro. Wannan kuma yana da alaƙa da matsin lambar da Amurka take waɗannan ƙasashen Larabawa. Idan muka duba misali, ƙasar daular Larabawa da Bahrain sun rattaba hannu kan Abraham Accords, wani yarjejeniya da ake kira Abraham Accord a shekara ta 2020 wadda suka yi ta da Isra'ila, ta haɗin kai ce. Haka ma Morocco ta bi sahu a shekarar nan da muke ciki. Wannan ya sake nuna cewa kowane ƙasa na bin maslahar ta ne, ba wai al'ummar Larabawa gaba ɗaya suke dubawa ba. Kowace ƙasa ta ji tsoro, tana ta ƙarƙashin ƙasa Amurka ta matsa mata lamba, suna wato haɗa hulɗa da Isra'ila, wadda a baya suka ta zama wariyar saniyar ware, suka tsangwame ta, yanzu to suna ta dawowa suna haɗa hulɗa da ita. To waɗannan su ne dalilai da suka haɗu suka janyo cewa Larabawa ba za su iya haɗe kansu guri guda domin su taimaki 'yan uwansu Falasɗinawa su yaƙi Isra'ila ba. Shi yasa ma wasu masana suke cewa duk wani haɗin kai da Larabawa za su iya yi, ba za su iya cimma matsaya a kansa ba. Har ake musu kirari da "We united to not to unite", wato mun haɗa kai domin kar mu haɗa kai. Saboda haka Larabawa duk zaman da za su yi na shan shayi ne. A zuwa yanzu dai babu wani haske na cewar za su iya taimakon 'yan uwansu a Falasɗinawa.